Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Mun tsaya akan ala kulli fannin faddalallahu fannahu, akan kowane irin shari'a da ka sani Allah ya fifita shari'ar Sayyidina Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bi an farada ad-din al-qawima, ta inda Allah ya fifita addinin sa matabbaci, wasannahu ya tafarkantar da shi hanya ta gaske. Wannan duk mun magana akai ko zaka kaga fiyayyen halitta faqad sasa insala khalqi turran. Annabi sallama ya kasausauto, ya jawo, ya shawo kan mutanen halitta gabaki ɗayansu da kira zuwa ga Allah. Waɗansu da sauƙi da fahimta suka ba Allah da Rasulullah, kamar irin khairun nasi sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Aga shi ba wani wahala ba komai, ya ji gaskiya ya bi ta. Kaman sayyidana na Khadija radiyallahu ta'ala anha, ba wahala ba komai, ta ga gaskiya ta bi ta. Irin Zaidu bin Harisa, irin Sayyidina Ali karamallahu wajhahu, irin Sayyidina Uthman bin Affan, su Miqdad bin al-Aswadi, irin su Sayyidina Mus'ab bin Umairin da shauran irin waɗannan sahabbai. Waɗansu ba wani kace kawai sami ina wa a ɗa'ana, mun ji manzon Allah min bi. Waɗansu kuma dama suna jiran zuwan manzon Allah ɗin ne, saboda baɗalar da ake ciki na sace mata, ƙwace, binne ‘ya'ya da ransu, da irin wasu abubuwa da ake kowa ya dame shi. Abin da ake nema wanda zai zo ya fidda mutane daga cikin wannan bala'in. Kuma daga labari yayi ta zuwa cewa ɗan Abdullahi sallallahu alaihi wasallama yana nan zai zo, duk da ake lallai an ce zai zo ɗin, an gaggan shi. Tajidunahu makatuban indahum fit tawrati wal injili ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar. An faɗa ɗin zai zo, an san zai zo. Da haka kowa jira ike. In ka fi kissar Salman al-Farisi radiyallahu ta'ala anhu, shi yana bibiya ne ma, tunda ana wannan malamin na kiristanci zai gaya masa addini wanda muke jira shine addinin manzon Allah. Bayan ya bar wannan malamin nasa, in ya koma ga wannan, shi ma abin da zai gaya masa kenan. Addini da muke jira yana nan zuwa shine addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan haka haka haka, to kowa ya san zai zo. An ƙi da yawa, an ƙi annabi ne ba dan ba annabi ba ne, kawai dan hasada ne. Sai ka ta haka kita falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi fala anatullahi alal kafirin. Falamma ja'ahum ma arafu, yayin da abin da suka sani lalle gashi nan sun san shi ne ya zo, shi ne sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kafaru, sai suka kafirce. Fala anatullahi alal kafirin. In ka duba yadda aka yi da Abdullahi bin Salam da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da izo da tambayoyinsa, ya yaƙinin lalle wannan annabin shine wanda suka gani a cikin littafinsu, ya yi imani da shi. Bayan ya yi imani da shi, yake cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mutanen mu mutane ne maƙaryata, masu ɓoye gaskiya. Idan ka tambaye su gani, za su gaya maka irin waye ni wajen girma a cikinsu, da irin kaifin ilimina da kuma iyayena. Amma da za ka ce musu kuma na bi ka, sai su canja maka magana. To kuma haka aka yi, ya ɓuya. Su Yahuda suka zo don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce, kun san wane? Suka ce mun san shi. Waye shi? Ce ai mai girma ne a cikinmu, dan mai girma, masani, dan masana, abin bi a cikinmu. Sai idan na ce muku ya yi imani da wannan manzancin nawa, za ku yadda? Suka ce a'a, ta ina zai iya, ba ma hanya.
Sai ya fito daga ɓuyansa ya ce masa, lalle ku kun sani lalle wannan annabin shine annabin da aka nuna mana, mai siffa kaza da siffa kaza, yi musu magana. Suka ce a'a, ai ya Rasulullahi, wannan shine mafi sharrunmu, dan masu sharrunmu, ba kowa ba ne a cikinmu, ba shi da komai kaza. Suka yi ta kushe akai. Ga tafalan ma ja'ahum ma arafu kafaru bi fala'anatullahi alal kafiri. To da haka mutane ana ƙi, babu irin hasar da ba a yi wa manzon Allah ba. Abu Lahab, Abdul Uzza ya ringa bisa ta ko ina, annabi yana kira mutane a zo a ba Allah, a zo a ɗayanta Allah, a zo a daina wannan kafircin, a zo a kawar da wannan baɗalar. Amma in ya zo ya yi kiran, shi kuma yana biye da shi, ina kar ku bi shi, ƙarya yake faɗi, ba annabi ba ne, ɗan ɗan uwana ne, a'a taɓin hankali ne da shi. Haka duk inda annabi ya faɗa shi kuma ije ya goge, duk inda ya faɗa ya je ya goge. Amma ɗan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam bai fasa kiransa ba, har kaji wancan ya mantu lamarin manzon Allah ya zartu. Har aka kai sama da kusan shekara 10 fa, waɗanda suka musulunta ba su kai 100 ba. Lokacin da aka hijira da suka hijira ba suka ba 100 ba. Suka tashi daga nan suka tafi, wanda suka musulunta a Makka, suke a Makka ba su kai 100 ba. Amma lokacin da sai na Rasulullahi sallallahu alaihi ya tura Mus'ab bin Umair ya je ya zauna da mutanen Madina, yake kiran su zuwa ga addinin musulunci. An musulunta da yawa, sai da ya zama kafin hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wani gida da kiran manzon Allah bai je ba, ko da ba a samu wakilin annabi a gidan ba. Lokacin da annabi ya shigo Madina an samu sama da mutum 500 tsakanin ƙanana da manya, matasa, samari da tsofaffi, maza da mata, wanda suka tari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To daga nan kuma kira ifara dan cikin shekaru kaɗan sai ga kiran ya mamaye duniya ta ko'ina. Shine a Turai kaji su a Suhaibin Rumi, mutumin Rum, ƙasar Faransa yana ciki, irin su mutumin Paris, irin su Malam Farisi yana ciki, irin mutanen Afirka su Imamu na Bilalu suna ciki. Kai gashi nan dai wakilai na duniya kowa yana ciki. Kiran annabi har ya je daula ta Kisra, ya je ta ina, ya je ta ina, ko ina an san da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin lokaci kaɗan. To yau kuma gashi addinin da ya fi kowa yawa kenan, addinin musulunci a duniya, kullum kuma shigarsa ake yi. Da yake ba tsawon tarihin ba, malai yake cewa faqad sasa insal khalqi, hakika ya kasausauto mutanen halitta durran gabaki ɗaya, wa jinnahu, haka nan kuma ijawo hankalin wannan aljanu ɗinsu, kowa ka gani ya zo ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A in an ce kowa ba ana nufin ba wanda bai bi ba, a'a, ko ina kiran ya je. Idan ka tuno karatun da muka yi kwanaki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin bayan wafatin, bayan mutuwar a ammansa Abu Talib, abin ya tsananta, ya zama ba shi da wani madogara ko kuma wani babban uba da zai tsaya masa isar da saƙon Ubangiji. Ya tare tafi wajen dangin mahaifiyarsa a Ta'if, je ya gayyato su su taya shi. Lokacin da ije ya same su, bai sadu da komai a gurinsu ba illa wulaƙanci da tir, har suka zugo wawayensu suka dinga aibata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana jifansa, ana duk abin da aka dama gare shi. Har ya zo gindin wata gona, nan ya zauna da irin raunin da yake a jikinsa. Har masu gonar suka ga ai gwanda su ce yaronsu ya je ya kai masa ɗan wani abu da zai ci. To lokacin da ya kawo abincin, sai ji manzon Allah sallama ya yi bismillah. Sai tambaye shi, a ina ka kai ka san wannan kalmar? Ai kalma ce ta mutanenmu, mu mutanen Yusha bin Matani. Annabi ya ce ai dan uwana ne, shi annabi ne, ni ma annabi ne. To maganar Yusha bin Mata din sai zamana ta shige shi, shi wannan ɗin a lokacin imani ya shiga, ana kiransa Addasu. To a wannan lokacin ne ma'aiki sallama ina zaune a nan, Yana karatun Alƙur'ani, yana karatun Alƙur'ani, sai ga aljanu da suke kewaye, su kewaya nan kewaya nan, sun taso daga garin Sham, daga cikin Sham suka taso, ana kiransu jindun nasibina. Su ne wanda suka fara zuwa suka haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna jin abin da yake karantawa. Abin da yake karantawa ɗin nan, to shi kuma shi kenan suka tsaya. A wannan me yake karantawa? Da suna mamakin kansa, kyau kyansa, kyan annabin ne sallama shi ya fara ɗimautar da su. Kadu ya kununa alaihi lubadan, kai ka ce za su ma rufta a kan saboda leƙen kansa. Ko da su kowa da mutanensu suke cewa inna sami'ina qur'anan ajaban yahdi ila rushd fa amanna bihi. Mu dai mun ji babban mamaki daga karatun alqur'ani, mun yi imani mu kuma mun bi. Wa'annan da suka zo su manya ne a cikin su aljanin, su manya ne kamar masarautu ne da suke da mabiya a cikinsu. Akwai Ahaqabu, shi Ahaqabu babba ne, an ce sarkin yaƙi ne ko kuma shugabanni ne, shugaba ne a cikinsu. Akwai Masiru, shi ma shugaban wata waga ne, sunan aljani ne Malam Ibrahim, shi ma shugaban wata waga ne, suna cikin wanda suka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai Mashi, shi wasu kaulin ma an ce har yanzu ina nan. Suka ce a'a mai sunansa ne, Allahu wa rasuluhu alamu. Amma sa cikin tawagar da suka karɓi addini daga hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai Shasiru, shi ma ina cikin su, shi ma babba ne a ciki dan abokai ne manya-manyan aljanu. Akwai Munasha, su manya ne daga cikin su, to su ne wanda suka fara jin manzon Allah suka yi imani da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To kuma a ƙarshe sai addinin ya watsu a cikin aljanin, har ma muna ana suna ganin sun fi mu yawa, kuma haka ne tunda sun fi mu yawa. Ya ma asharar jinni qadista kasartum min al-insi, sun fi mu yawa a halitta. To kuma sun bi annabi da yawa tunda su ba sa shirka. Yawa da aljani ake tara Allah da wani, to shi kuma shine aljanin ta ya zai wani shirka? Ba sa bin gumaka. To ba su suke shiga gunkin su wani tsibbu tsibbatan su ba, to ai su karta kar ne, babu alayi, sai dai a samu masu bautar rana, masu bautar wata, masu kaza masu kaza. Amma abin da ya kai da sharrin shaidanu, to ai su ne aljanan. Na'am, shine malaka ta faqad sasa insa la khalqi durran wa jinnahu. A inda zaran fil khalqi, malam ka juyar da kallonka a cikin halitta ga baki ɗayanta kaf, mutum ɗinta da aljan ɗinta, mala'ikanta da shauransu, ta'alam wallahi ka sani bi annahu, kamar dai cewa manzon Allah ka Ahmad kamar Rasulullahi lam yunsha, Allah bai halicci kamarsa ba, wala huwa yunsha'u, kuma wallahi Allah ba zai halicci irin Rasulullahi ba. Ka komar da ganin naka a cikin halitta, kaga mai irin kiran Rasulullahi ne, ga jiki jiki bai tsayi da yawa ba, ko ba shi alama ma shi da alamar gajarta a jiki. Sannan duk da haka duk tsayin ka kuma ko tsaya ya fi ka tsayi. In kai dan gajere ne, in ka sai ga dan kaɗan annabi ya fi ka, dan kar ka ji kunya, dan kaɗan za ga ya dan fi ka kuna hira. In kai kuma zororo ne sai koma ƙasansa. A inda zarar fil khalqi, ka komar da ganin naka cikin halitta, ko kaga mutumin da gashi mutum kuma ba shi da inuwa ne, inuwar annabi ba ta da ƙasa, saboda faif dan tabbatar kyau da Allah yi masa. Ai komai kyanka inuwarka na munanta ka, to shi tasa bata dara ƙasa ma balle ka ce ta yi muni. Ka koma ga halitta, kaga irin annabi ne wanda tun yana yaro bai taba tumbuɗi ba, har ya girma bai taba hararwa ba. Ka koma ga halitta ka duba, kaga irin annabi ne wanda bai taba kwantsa ba tun daga yarinta har girma. Ka koma ga halitta ka duba, kaga irin annabi ne, gashi nan annabi ne da bai taba dauda ba, kuda bai taba hawa jikinsa ba. Ka koma ga halitta, kaga irin annabi, ka san kaga irinsa ne wanda bai taba busu busu ba tun yarinta har kuma ga girmansa. Ka mai da ganin naka ka tuna kaga irin manzon Allah ne wanda ko a yarinta bai taba shashanci ba. Ka koma da ganin naka, Ka gani a halitta, ka ga irin annabi ne wanda zai kwana uku bai ci bai sha ba, kuma ina cikin nishaɗinsa. Ka mai da ganinka zuwa ga halitta, kaga akwai irin annabi ne wanda baka taɓa jin ya ci amana ba, kullum da riko da gaskiya, bai taɓa saba wa kowa a duniya ba, ba a ma zo ga Allah ba tukuna. Wani mutum ɗaya ice annabi min daidai ba, ba a taɓa samu ba, ba a taɓa samu ba, ba a taɓa samu ba. Ka koma da ganin naka zuwa ga halittar, kaga akwai irin annabi ne wanda Allah ya bashi lasis liyaghfir laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, amma bai taɓa yin kuskuren ba. An bashi ka yi abin da kake so, amma bai taɓa yin abin da ba daidai ba. Ko kana jin akwai irinsa ne, gashi nan tafiya yake yi amma ba a ganin sa'unsa. Ko ka koma a halitta kaga irinsa ne wanda in ya taka dutse dan ƙarfinsa da isarsa lotsewa yake. Ka koma ga halitta, ka taɓa kaga irinsa ne wanda kan ina girma yana ƙara yarinta. Kana tafi shekara 63 amma kana nan kamar shekara 25 zuwa 30. Ka koma ga halitta, ka ji mai gurjin murya wacce shi in yana magana duk inda kake, duk inda kake jinsa kake ras, kuma bai taɓa shaƙewa ba, bai taɓa shaƙewa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tar tar ake jin maganarsa, bai taɓa shaƙewa ba. Sai kana magana ka ringa gyara murya, kana bugun ƙirji ka a banda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ka koma ka gani waye tabo a jikinsa, in an yi baya munanta shi. Ka gaya musu, ka mai da ganin naka cikin halitta. Lokacin da Maliku bin Sinanin yake cire kwalkwali daga goshin annabi, haske ne yake fita daga gurin har sai zama kamar wani ƙawata shi akai. Duk mutumin da aka cire haƙorinsa muni yake yi, amma na annabi ba cire shi akai ba, karyewa yayi. Ruba'iya fiƙa ce ta karye, sai zama wani salon kyau kuma a jikinsa. Irin wannan ka komar da garin naka a cikin halitta, ka gani, ka taɓa ganin irinsa? Gogagge, miƙaƙƙe da adirinsa cap, ba a cewa ina ma annabi kaza ne da shi, wanda in cikar mai kyau ta kai kyau, shi da kansa ya san mai kyau ne. Amma ba duk mai kyau ba ne yake sanin shi mai kyau ne, sai an gaya masa. Amma sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ke cewa Allah ka kyautata ɗabi'ata kamar inda ka kyautata halittata. Hadisin annabi ne. Allah ka kyautata ɗabi'ata kamar inda ka kyautata halittata. Shi akan kansa yake. Ko zuwa aka yi neman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga wanda bai san shi ba, sai a ce masa kaga taron can in ka ga farin cikin su shine annabi. A'id nazaran fil khalq, ka komar da ganin ka zuwa halitta. Kaga mutumin da yake ummi, ba malami, bai karatu ba, bai rubutu ba, zo da abin da annabi ya zo da shi. Qur'ani ya kawo maka Sura 114 aya 1600 wani abu, baka taba jin ya mai da BP ba. Abin da ya faɗa ma yau shine zaka ji shi. Ya zo da huɗuba da tarakib na larabci da irin saja'insa da kyakkyawan ilimin bayani da cikakken ilimin ma'ani, ya kawo cikakken ilinabi da tarkace na fasaha, duk a bakin manzan Allah ake ji. Ya gaya maka zahiri, ya gaya maka baɗini. To ai almajirin Allah ne. Mai sanuƙuri uka falatansa illa ma sha Allah innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa, sadaqallahu alazim. To ka koma ga halitta din, irin wannan annabin zaka san akwai irinsa ne. Shi kadai tak, kaji wani annabi da ba dan rakiya ne? To ka koma ga halitta ka ga mu ayar ko manzon Allah. Shi kadai ya zo, duk wanda ya ba Allah kuma shine dalili. Kowa kwastoman manzon Allah ne, kowa kwastoman Rasulullahi ne. Mutum ɗaya tak, ɗaya tak ya cinye duniya. Ka koma kai duba, ko annaba ka ji mai hadisi, Ko annaba kadirin annabi ne a inda zaran fil khalqi, ka koma da duban naka cikin halitta, ka ci mai cin gashin kansa ne. A ce ga aya tana hukunci, ga hadisi yana hukunci, muke kiransa hukumar Allah. In ka faɗa kawai ya tabbata. Dan Abdu kafi gaban gyara, Muhammadin Rasulullah, birnin kudura da kai ake gayi. To ai abin da ake da kai ake gaye, ko hailala ba ta cika sai da shi, ko shahada ba ta zuwa sai da shi, sannan imani sai da shi zai ɗoru. Musulunci dama a kulle yake, mabudinsa sunan manzan Allah ne. Ibada dodoru doce cikatta sai da manzan Allah. Qur'ani jungum yayi malamin sa dan Abdullahi, shi kuma wani zarge ne, kwance mai bai mai ban mai kwance shi shine Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Shi ɗaya izo fa, shi ɗaya tak, shi ɗaya ifara kira, shi ɗaya kuma icin ga duniya, shi kadai kuma da iwa Ubangiji abin da yake so. Don kowane in ka bi manya-manyan annabawan, kaga farkon manzanci yayi annabi Hunuhu ne, shi ya ƙarshe yayi rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala illa fajiran kaffara. Haka zaka yi ta ji. Wani kuma annabin sai ka ji ta yi jigiji jigiji jigiji, ka je fa man tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim, irin Annabi Ibrahim. Wani annabi ka ce a innahum ibaduk, in tu'azzibuhum fa innahum ibaduk, ko in tu'azzibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim, irin Annabi Isa kenan. Kowa da abin da yake faɗi, kowa wani ma sai ga kamar tsayatan rabbana da mis ala amwalihim wa shudud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azabal alim, sadaqa Allahu alazim, irin Annabi Musa. Haka zaka yi ta ji, zaka yi ta ji, zaka yi ta ji, amma banda manzon Allah, shi kuma shi kadai ne. Amma kowa zaka ji akwai wanda yake taya shi, yake taya shi, shi har sai da ya kai daga gagaci da Ubangiji ya ce to ai ya isa. Basu haka, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. To mu tafi dai a inda zaran fil khalqi, ka koma a cikin halitta, ka samu wanda aka tsaye da kowane addini aka ce kai kadai ne zaka ci kasuwa dan Abdu. Shi kadai aka tsaye da kowane addini cak tsaya. Wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Addinin sa kurum ake nema, kowa kuma yi tsaya na annabin ake so shi za a yi. Shine mai inna dina inda Allahil islam, kuma annabin da Allah ya cika ni'imarsa gare shi, litumma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasaran aziza. Shi kadai yake da wannan quality, ba a samu sa ga kowa. Gashi cikakke a inda zaran ka komar da ganin naka cikin halitta ta alam, ka sani akwai wanda bai taba tsaki ba ne, sai mai gidan bayi Muhammadu Rasulullah bai taba tsaki ba, cikakke na tsantsan annabi. Wannan kana magana ne akan halitta kowa da kowa. To ko masu girman ka ɗauko irin ulul azami da manminar rusuli, in ka su ne hidimastoci kenan a cikin manzanni, ko su ka haɗa su da manzannin Allah, sai dai ka tsaya kawai ka sha kallo kana kallon annabi. Kowannen su ɗar yake, amma annabi a sake yake. Shari'ar kowa an tsayar, yau ta annaba ake. Rubutun kowa an goge, yau na annaba ake. Zamanin kowa ya dishe, yau na annaba ake. A'a, kamar ya'i kai ka ce Allah ya kyala kowa ne, yau ta annabi yake. Tunda ku haka ne, shi kuma yaya yake cikin manzannin? Shi annabi ne, su kuma mabiya ne. Hadisinsa ga yake faɗa da yake cewa da Annabi Musa zai bi ni, ma zai zo ya same ni a yanzu, ma wasi'ahu illa an yattabi'ani, da ba abin zai wadatar da shi illa ita shi kawai ya bi ni, ni annabi ne, shi kuma al'umma ce. Ya gaya wa Yahudawa, shi kuma annabi ne a cikin annabawa wanda irin abin da Allah yi masa bai yi wa kowa ba, ko mu iradin sakatina. To a inda zaran ka mai da duban naka fil khalqi, ko ma fi ulil azami ta alam, ka san irin annabi babu. Ai waye hau buraka da siddi, waye hauta da linzami, Wai hauta da ɗan zagi, wa kuma je fadar Allah? Ka ɗau wannan nukudar kawai. Annabi Musa ne fa zai yi munajati da Ubangiji, take masa fa khala'ana alaika innaka fil wadil muqaddas tuwa, cire sambatsanka takalmanka, lalle kana cikin wani kwari ne mai tsarki. Shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kiransa akai ilal mala'il a'ala, zuwa al'umma ɗin nan madaukakiyar cikar daraja, amma ta yake mu can ta yake masa zu da kafa, fa khala'ana alaika, wanda tawa kafa kenan, kai kuma ka taho min rakiba, kana mahayi akan abin hawa, shigo min kana mai abin hawa, shigo da yadda kake, taho da yadda kake, taho da yadda kake. Shi kuma wannan a'a, tsaya a yadda kake, taho da ƙafarka, cire takalminka, taho min a abin hawa, shigo min a yadda kake. Shi wannan a ƙasa akai, wannan kuma a fadar ƙudura aka yi da shi, a fadar ƙudura aka yi da shi. Ta yaya, ta ina za ka ɗau wannan ka gwada da wancan? To annabawan wa isa mu irin wannan? Babu. Ina ta ganawa da simfi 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 na mala'iku na annabawa tun daga sama ta ɗaya har zuwa sama ta bakwai, har izuwa kuma inda ya haɗu da Ubangiji nasa. A nitse rai da jiki, a faɗake ilimi da hankali, shi kaɗai isa mu abin da wani bai samu ba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasiraki bil haqq wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdarihi al-azim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Alhamdulillah.